Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surarki, damuna kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Sallama a matakin farko bar zuwa gare na matattu. Zo ki auna min mizani kin sani din na yi karatu. Rarrafe ne farkon tashi makaranta na yi rubutu. Na yi musayar lambar bege 23 daga ninki na kamo.
Kasuwa ta je min kyau daddawa aikin tafiya ne. Ɗan maciji ba ya rami na sani da ma mugu ne. Kai zaman ka na jarumta da ɗan fulani gwani shaɗi ne. Waiwayo na ka kalli zubina idan ka kauce min zan damu.
Saurayi da kalamai masu kyau ina so ne mai zance. Hausa kam yare mai kyau ga cikinsa akwai zaurance. Kwankwasa kalmar motsi da yin hakan karar ƙofa ce. Kokarin karar ƙarfe ke kararrawa ƙarfin sai damu.
Kar ka yi mini bargar aiki Hausa ni ma za na iya ta. Yau a ce ni ce matar ka kaga murna ba na guje ta. Ni amarya kai kuma an zuciya ta kan ta kudurta. Buɗe baki ka ji mijina fura da nono kuma sun damu.
In kika yi min satar kalla zuciya ta tana karewa. Kin sani da akwai ni da kishi wani ba na so ki kulawa. Manufar zance na shi nake kudirin aurewa. Yanzu ma na shaida wa gidan mu je ki matan bai innar mu.
Na yi ma ajiya can kalbu har a fuskata na kamu. Ko ina ma ai shi ne mu ba a samun mai kushe mu. Ka dafa mai kyau na ba ka zo muje ga gonar lemu. Walƙiya ta ƙara yawa a sama zo muje mu shige ɗakin mu. Walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bleach mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin kai ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
To, ƙarya ne, ƙarya ta ƙare.
Asiri ya tonu. Baba yana nan da ransa bai mutu ba gashi. Yawwa, baba yana nan da ransa bai mutu ba, ina kuke maƙaryata masu posting ɗin ƙarya da hofi, wane ya mutu, wance ta mutu, to baba dai yana nan gashi.
To idan aka yi haƙuri, mutuwa lokaci ce. Saboda haka lokacin Kamaye dai bai yi ba.
Bai ba.
Kuma insha Allahu ana nan dai kuma ana fafatawa. Domin su mudan ma sai sun zuƙe fuskata da su opera. Sun daɗa nuna wa duniya. Ina nan da raina.
Yawwa. Yana nan gashi dai da ransa bai mutu ba. Mun gode masoya, a ci gaba da mana fatan alkhairi, mun gode, Allah bar zumunci.
Hausa
DZ
taku.
Tamu gaba ɗaya.
Tamu, Tasu.
Gaba ɗaya.
To masha Allah.
Mun gode.
Ko.
Alaikum. Ɗan azumi Baba Kamaye, ina nan da raina ban mutu ba. Saboda haka masu fata irin wannan, ku yi haƙuri lokaci ya yi. Dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka masoyana na faɗin duniya wanda aka sa su fargaba da tashin hankali, to ina godiya, ina daɗa godiya. Allah ya daɗa zumunci. Amma dai ɗan azumi Baba Kamaye yana nan da ransa. Na gode, Allah ya daɗa zumunci. Kamar yadda aka ce Falalu Ɗorayi shi ya posting, to ba Falalu Ɗorayi.